Assalamu alaikum. Cikin ikon Allah, bisa umarnin wanda muke tsayawa, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun shigar da ƙara a gaban babbar kotun tarayya, wato Federal High Court da take Kano, na neman cewa ta ba da umarni domin da kuma tilasta shi kwamishinan 'yan sanda da lallai ya binciki zarge-zarge da kuma ƙorafe-ƙorafe da shi wanda muke tsayawa da ma 'yan jam'iyyar NNPP suka gabatar a gabansa a kan shugaban jam'iyyar APC, wato Abdullahi Abbas, wanda tun a shekara ta 2019 ake ta rubuta ƙorafe-ƙorafe a kansa, musamman a maganganu da yake yi na tada hankali da kuma zargi da suke yi na tada rigingimu da amfani da 'yan daba a musamman a unguwar Ciranci, inda ita ce a mazaɓar ita ɗan takarar da muke wanda muke tsayawa da kuma shi shugaban jam'iyyar, wanda kuma ko da za ku tuna, kwana-kwanan nan ya ma fito ya yi bayanai shi ɗan takaran, wanda ya yi zarge-zarge masu tada hankali, wanda shi a fahimtar wanda muke tsayawa maganganu ne wanda ya kamata a ce su 'yan sanda sun bincika, saboda ya yi maganganu ya faffaɗi yadda ake tashin hankali da waɗanda suke yi, wanda faɗar tasa ta nuna cewa akwai ƙanshin masaniyar abubuwan da yake faruwa a gurin, wanda ya sa muka rubuta takarda da bisa izinin shi wanda muke tsayawa da kuma jam'iyyar NNPP aka gabatar a gaban kwamishinan 'yan sanda. To amma har yanzu kwamishinan 'yan sanda bai yi komai ba. Haka kuma wanda muke tsayawan ya dakata, ya jinkirta domin ya ga ikirarin da shi ɗan shugaban jam'iyyar ya yi na cewa zai gabatar da shi a gaban kotu domin ya ga da gaske ne ko yaya ne. To amma wannan ya nuna cewa kamar political statement ne, wanda shi kuma yake ganin bai kamata a ɗauki maganar rayuwar mutane a matsayin political statement ba. Don haka ya sa muka bisa umarninsa muka shigar da wannan ƙara a gaban babbar kotu a yau, domin kotun ta ba da umarnin da muke ce ma order of mandamus, domin a binciki shi wannan shugaban jam'iyya, kuma an same shi da laifi a gabatar da shi gaban kotu. Wannan shine abin da ya faru.